A gobe Asabar ne 23 ga watan Satumba 2023 ake bikin ranar ƙasar Saudiyya. Wannan rana ce da al'ummar ƙasar Saudiyya da ma na duniya baki ɗaya kan haɗu guri guda domin tunawa da ɗimbin gudunmawar da ƙasar ta bayar a fannoni iri-iri, musamman a wajen al'adunta da kuma kyawawan ɗabi'o'in al'ummarta. A nan jihar Kano, ƙaramin ofishin jakadancin Saudiyya ƙarƙashin jagorancin jakada Khalil Ahmad Admawi ya shirya wani gagarumin taron girmama wannan rana mai ɗimbin tarihi don kyautata daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin mutanen Kano da na ƙasar Saudiyya. Abubuwan da za a gabatar a wajen wannan shagalin biki sun haɗa da nuna fasahar jama'ar ƙasar ta yau da kullum, kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na al'ada, da kuma tattaunawar ƙarawa juna ilimi kan tarihin ƙasar da al'adunta. Premier Radio ta nutsa cikin kundin tarihi domin yin waiwaye da tsamo kaɗan daga cikin ƙwaƙƙwarar dangantaka da kuma kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Kano da ƙasar Saudiyya. Alaƙar jihar Kano da ƙasar Saudiyya dai ta samo asali ne tun wajejen ƙarni na 11, lokacin da addinin Musulunci ya fara yaɗuwa a Afirka ta Yamma da nan arewacin Najeriya har ya dangano da nan Kano. Malaman addinin Musulunci da 'yan kasuwa na cikin waɗanda suka fara kawo addinin Musulunci nan Kano, kuma har yanzu bayan ɗaruruwan shekaru, burbushin irin ayyukansu, gidajensu da makarantunsu da kuma iyalansu ya zama wani muhimmin ɓangare na tarihinmu da ba zai taɓa gogewa ba. Yana da kyau mu tuna cewa gudunmawar da ƙasar Saudiyya ta bayar ta fuskar bunƙasa addinin Musulunci a Kano ta ƙara inganta fahimta tare da girmama juna tsakaninmu. Kano ta amfana matuƙa musamman da shirin horar da malaman addinin Musulunci waɗanda suka yi shuhura a duniya, gine-ginen masallatai da makarantun Islamiyya da Saudiyan ke yi, kuma hakan ya ƙara tabbatar da zumuncin da ke tsakani. Ta fuskar tattalin arziki kuwa, kasuwancin da ke tsakanin Kano da Saudiyya da na sauran ƙasashen Larabawa ya dinga bunƙasa tsawon shekaru. Kayayyakin buƙata irin su sutura da kayan abinci da kuma ma'adanai na cikin abubuwan da aka fi hada-hadar su tsakanin al'ummomin biyu. Haka zalika, da yawa daga cikin suturar da muke sawa ko salon ɗinki da wasu ire-iren abincin da mukan ci sun samo asali ne daga ƙasar Saudiyya, kamar yadda Kanawa da dama suka tare a Saudiyya kaka da kakanni da kuma 'yan asalin ƙasar ta Saudiyya da suka daɗe a nan Kano kuma suka kai irin al'adunmu na Hausawa da abincinmu da dai sauransu. Kalmomin harshen Hausa ma da dama sun samu asalinsu ne daga harshen Larabci wanda yake shine harshen Saudiyya. A taƙaice dai, wannan biki zai ƙara bunƙasa fahimtar juna, haɗa kai da taimakekeniya domin ɗorewar kyakkyawar alaƙa tsakanin Kano da ƙasar Saudiyya. Premier Radio Kano na taya al'ummar ƙasar Saudiyya murnar wannan rana. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
يا ابن الملوك اللي.